Salatu wassalam 1444, wanda hakan ya yi daidai kuma ya dace da 1 ga watan tara miladiya 2022. Ina cikin wannan littafi na Biyun Rahma na al'allama Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullahu tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda aka sani, a wancan mako mun karanta matsalar Isra'i da Miraj, matsalar hadisin tafiya da aka yi da Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Baitul Maqdis, aka yi Isra, sannan kuma aka yi Mi'raj zuwa sama. Kuma mun ji yadda hadisin yake da kuma bayanai da suke da alaka da hadisin. To yau abin da za mu tashi shafi na 73, gaba da malam ya yi mata matashiya da cewa fawaidu wa durus, wato fa'idoji da kuma darussa da suke cikin sha'anin Isra'i da Mi'raji. Da fatan Allah ta'ala ya sa mu dace. Wato yadda aka ji cewa an yi Isra'i da Mi'raji da kuma abubuwa da suke da alaka da Isra'i da Mi'raji da kuma ambatar wasu maganganu na wasu mutane da suke a irin yau ɗinmu da suke maganganu game da kore Isra'i da Mi'raji, irin su shi Abdu, irin su Ridwani da sauransu. Wanda wayannan maganganu maganganu ne da malamai ba su ƙyale su ba, haka aka mayar musu da martani, martani kuma tabbatacce. A taƙaice da abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya ambata, in dai ya tabbata ya faɗa, to shikenan, mun yadda, mun yi imani da abin. Kamar yadda ya zo mana da Qur'ani, ya zo mana da bayanin alkiyama, ya zo mana da bayanin abin da zai faru ranar alkiyama, kuma duk muka yadda. Aha, to ashe kenan babin cewa an yi Isra'i da Mi'raji, wannan shine abu mafi sauƙi da mutum zai iya gaskatawa. Allah ya sa mu dace. To mala ya ce ga wasu fa'idoji da darussa da za a samu tattare da matsalar Isra'i da Mi'raji. Abu na farko ya ce ba'da kulli mihnatin minha, wato bayan kowace jarrabawa da ake fuskanta, to ana samun sauƙi da kuma kyauta ta musamman da Allah ta'ala zai yi wa mutum. Wato in kana cikin yanayi matsi da wahalhalu suka yi maka yawa, to ka yi dako, ka yi jira, insha Allah Tabaraka wa ta'ala sauƙi zai zo. Shi yasa Allah ta'ala ce fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Sai dai kawai yaushe ne ya danganta, Allah shi ya bar wa kansa sani. Kuma yana cewa lan yaghliba usrun yusrayn, wai ba zai yi tsanani guda ɗaya ya galaba akan sauƙi guda biyu ba. Tunda Allah ta'ala yana cewa fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Wallahu a'lam. Mun tattauna akan wani mai yasa aka ce wannan guda biyu, wannan guda ɗaya. Fa inna ma'al usri, al usri da alif da lam ita aka sake maimaita. Fa inna ma'al usri, al usr ɗaya, yusra, inna ma'al usri, duka kowanne da alif da lam. Suka ce kuma aka samu sunaye guda biyu, wannan an sa masa alif da lam, wancan an sa masa alif da lam, to wannan na nuna abu ɗaya ne kawai. Da haka ashe tsananin guda ɗaya ne. Amma idan aka samu suna ya zamto a haka a jere, aka kawo shi na kira, aka sake kawo wani na kira, to wannan na nuna daban-daban ne. Yasa ya ce fa inna ma'al usri, sai ce yusran, kaga ba alif da lam. Sai sake inna ma'al usri, ya sake cewa yusran, ba alif da lam. So wannan ya nuna saukin guda biyu ne kuma mabambanta masu girma, amma tsananin guda ɗaya ne. Da haka tsanani ɗaya ba zai galaba akan sauƙi guda biyu ba. Allah ta'ala ka sauƙaƙa mana, Allah ka samu dace. Kamar dai ka iya cewa wannan gabar ta dace da abin da Hausawa suke cewa bayan wuya sai daɗi. Na'am. وقد تعرض رسول الله صلى الله عليه وسلم لمحن عظيمة. النبي عليه الصلاة والسلام ya fuskanci jarrabobi manya masu girma iri daban-daban. Fa hadhihi quraishun, to ga fa quraishawa nan, ga abin da suka yi. Qad saddat at-tariqa fi wajhi ad-da'wa bi Makkah. Sun toshe duk wata hanya da Annabi alaihi salatu wassalam zai biya da'awa a Makka, sun toshe, sun hana shi sakat, sun hana shi isar da saƙon. Wato sun hana shi kazar-kazar ta yadda zai isar da saƙon ta hanya da aka fi buƙata. Wa fi Thaqif, haka Thaqif inda ya tafi ɗin nan aka yi masa wannan jifar da aka yi a bayan mun yi wannan bayani. Wa fi qaba'ilil arabi, da kuma kabilun Larabawa, da inda ya fito, tun da Larabawa mutane ne koda suna a tsinke, amma suna da wata mahaɗa da take tattara su a waje ɗaya. Wannan mahaɗa da take tattara su sai ya zamto akwai manya masu faɗa a jiki, in suka zartar da hukunci da maganganunsu ake aiki. To sun riga sun yi yarfe, sun faɗi maganganu marasa kyau ga da'awar Annabi alaihi salatu wassalam, har da shi karan kansa. To mala ya ce wa ahkamatil hisara, sannan Quraishawa ahkamatil hisar, sun kai matuƙa wajen sa shamaki, shinge. Hisar asali kamar ka ce katanga, wato sun sa shinge da za su hana, ko katanga da za ta hana mutane karɓar Addinin didda da'awa wa rijalatiha min kulli janib. Wato sun sa wannan shamakin tsakanin malaman masu da'awa, ita da'awar da mazajen da suke isar da da'awa. Wato sun hana Annabi alaihi salatu wassalam. Kamar yadda Sayyidina Abubakar ma haka aka yi masa. Eh, haka wannan yana cikin Sahih Bukhari, hadisin mas'alar wancan bawan Allah Ibnu Daghina ɗin nan da aka ambata. Cewa wani mutum ne ya ba wa Sayyidina Abubakar kariya. Sayyidina Abubakar farko bayan mutanen Makka, sahabbai sun yi hijira sun tafi Habasha. To shi ma sai ya fara shiri, shi ma zai tafi. Zai bi bayan su shi ma a yi tafiyar da shi. To bayan ya fita ya tattara kayansa ya fita, yana kan hanya sai haɗu da shi wannan Ibnu Daghina din. Shine da ya haɗu da shi ya ce ina za ka ya kai Abubakar? Ya ce zan yi hijira, zan yi yawo a doron ƙasa in tafi inda zan samu sukuni in yi ibada, wato zai yi hijira. Shine sai ya ce ai irinka mithluka la yakhruj wa la yukhraj. Ya ce irinka ya kai Sayyidina Abubakar ba a fitar da shi daga gari kuma bai kamata ya fita ba, saboda sanin kimarsa da darajarsa. Ya ce ka koma, a irinka bai kamata ka kore ka ba. Ya ce za ka kasance cikin kulawa ta. Inda kun sani Larabawa suna ba wa junansu jiwar, sai a ce wane yana ƙarƙashin kariya ta, ko da yana da matsala tsakaninsa da su wane da su wane, idan wane ya aminta wani ya aminta ya ce to yana ƙarƙashin kulawa ta, to ba za su taɓa shi ba. To shikenan shi wannan ya ce mu koma, za ka ci gaba da zama cikin kulawa ta. Hakan ko aka yi, suka koma aka zauna, suka sa sharuɗa cewa sai na Abubakar kar ya yi sallah a waje, kar ya yi karatun Alkur'ani a fili, duk abin da zai yi a cikin gidansa ya yi a cikin gidansa, kar ya fito waje. Sai na Abubakar ya zauna a haka, ana tafi ana tafi, su ma suka ce sun aminta dan kar ya riƙa daga sauti, iyalan suna jin karatun Alkur'ani, ƙarshe su karkato su ma su musulunta. Yana zaune a can da al'amura suka ja, sai na Abubakar ya zaɓi kawai tunda filinsa ne, gidansa ne, sai zo ya ware wani waje sai gina wani masallaci a ƙofar gidan. Sai zamto a ne yake shiga ya yi sallarsa, a ne yake yin sallarsa. Da wannan yake nuna akwai halaccin mutum ya gina masallaci a ƙofar gidansa ƙwarai kuwa. Sai dai kawai ka ce ya danganta, in akwai wuraren da ya kamata a haɗu duka bai ɗaya sai a ƙarfafi wannan ɗin ya. Amma dai gashi a ƙofar gidansa ya gina. In yana karatu sun ce wa kana rajulan bakka, sai da Bakar mutum ne mai yawan kuka, yana karanta ayoyin Alƙur'ani sai ya fashe da kuka. To sai zamto yana yin sallan matansu da 'ya'yansu kuma sai su taru suna sauraron abin da yake karantawa, tunda Qur'ani ne kuma duk sun san ma'anar, tunda Larabci ne afwan. To yana karatu suna ji, yana karatu suna ji, ƙarshe wa'ancan suka dawo suka ce to su fa ba su yadda ba. Alƙawarin da aka yi ga abin da aka tsara, to sai da Abubakar ya kauce, su ba su yadda da wannan ba. To ƙarshe dai aka mayar musu da wannan jiwar ɗin. To don haka rijalatu da'awa shi ma daga nan sai da Abubakar ɗin ya sake fuskantar matsi da tsanani, aka takura shi da shi da sauran wayanda suke tare da shi da wanda suke tare da Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ta'ala ka samu dace, Allah kai mana muwafaqa. Da haka da wannan hadisi da ke cikin Sahih Bukhari za mu fahimci cewa ba wai lokaci, ba wai sai da Annabi alaihi salatu wassalam ya shirya zai yi hijira ne sai na Abubakar shi ma ya bi shi aka tafi. Tun farko dama ya yi niyyar zai yi hijirarsa. Wannan hadisin haka yake, tun farko ya yi niyyar zai yi hijirarsa. Shi wani Ibnu Dagina ya ce masa ya dawo, kuma ya dawo. To kaga can da aka ce masa ga yadda za a yi, shikenan sai suka fita. Daga nan ne Annabi alaihi salatu wassalam ya ce masa ya haƙuri, akwai shi ma yana neman izini, a yi masa izini ya hijira. To duk sanda Allah ya masa izini za su tafi tare. To kafin wannan izinin ya zo, sai na Abubakar ya sayi wasu dabbobi guda biyu, ya ba da su wajen wani mutum Dalil, da zummar ya ci gaba da abin khirrit, tamam, da zummar ya ci gaba da wanda suke cewa khirrit shine mutum masanin hanya. Zaka samu ko cikin garuruwa akwai mutanen da zaka ga sun san hanyoyi na dazuzzuka haka, za su ce maka wannan hanya za ta kulle ka waje kaza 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 da sauransu, ko da ku ba a taɓa bi ba, gwargwadon sanayyarsu da hanyar da kuma wayancan garuruwa. To aka ba wannan mutum ya ci gaba da kiwata musu dabbobin, ana ba su abin da za a ba su kusan wata 4 kafin a yi hijira. To kaga wanda zai zo ya ce to ai dama Annabi alaihi salatu wassalam ya fita da Sayyidina Abubakar ne dan kai ya tona masa asiri. Wannan maganganun wayancan masu kazamin baki, masu sha'ani shi'anci da zagin sahabbai da sauransu. Allah ka tsare mu, Allah ka kare harasan mu, Allah kai mana muwafaqa, wallahu tabaraka wa ta'ala. Bai. Da haka sun sa shamaki tsakanin dukkanin shi mai da'awar da da'awarsa da kuma abokanan da'awar wanda suke isar da saƙon ta kowane ɓangare. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam madin fi tariqihi. Annabi alaihi salatu wasalam ko haka ya zarce ya ci gaba da isar da da'awarsa akan hanyarsa dai. In Nan an matse shi, an hana shi, to sai ya jera kuma kafin ya samu wata kafa da zai fara ya ci gaba, sai ya ci gaba. Sabirun li amri rabbih, yana ta haƙuri da juriya game da umarnin mahaliccinsa. La ta'khudhuhu fillahi lawmatu la'im, wato zargin mai zargi, lawmatu la'im la ta'khudhuhu fillah, bai damu da zargin mai zargi ba, bai damu da maganganun masu maganganu ba. In zaka biya wa maganganun mutane dama ba za ka kai labari ba. To haka Annabi alaihi salatu wasalam bai damu da zargin duk mai zargi ba, ya ci gaba da isar da sakonsa. Su hantare shi, su yi zagin, su faɗi kaza, su faɗi kaza, duk wannan bai sa Annabi alaihi salatu wassalam ya fasa abin da yake yi ba, sallallahu alaihi wasallam. Faja'at hadithatul Isra'i wal Mi'raj, sai ku ga mas'alar Isra'i da Mi'raj. Yana cikin wannan matsin da wannan tsananin da wannan kaza da wannan kaza, sai Allah ta'ala kuma ya gayyace shi. Wato bari a cire shi daga cikin wayannan kazantattun da suke cutar da shi, bari yayi tafiya yayi gani da wasu annabawa na musamman. Ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin. To nan annabiyin din aka tara masa, shikenan in nan sun ki, to bari a kai shi wajen da yake mafi ɗaukaka. Shikenan ala qadarin min rabbil alamin, bisa ga kaddarawar Allah ta'ala ya tsara yanzu bari a fitar da shi daga cikin wa'annan ya samu sa'ida. Fa yu'raj bihi min dunil khalaiq jami'a, sai ayi sama da shi, ko kuma fa yu'raja sai zama sababiyya, sai ayi sama da shi koma bayan halittu, wato a cire shi daga cikin wayannan mutanen, shi ayi sama da shi, su suna ƙasa, shi kuma a fitar da shi. Wa yukrimuhu ala sabrihi wa jihadihi, Allah ta'ala kuma ya masa haka dan ya girmama shi akan haƙurinsa da kuma jajircewarsa da jihadinsa wajen isar da da'awa. To kaga dai maganar cewa bayan wuya sai daɗi kenan. Duk da wannan matsi ne aka yi masa a garin, sai aka fitar da shi. To ka sani haka al'amura suke, duk sanda wani abu ya kuntatu to shikenan ka jira akwai lokacin. Wani ya ce wala rubba nazilatin yadiqu biha al-fata zar'an wa inda Allah min hal makhraj. Daqat lamma istahkamat halaqatuha furijat wa kuntu adhunnu falamma. Haka abin yake, duk wani tsanani sai ka rasa ina zaka sa kanka, kana tafa ci gaba da addu'a, kana tafa kana tafa, sai ga Allah ta'ala ya kawo maka sauƙi. Kuma duk wata damuwa da za ta zo ba za ta dawwama ba. Kuma duk wani abu da ya sauka yanzu a kanka a take, to yanzu ya riga ya sauka, ya faru yanzu, tunda da ya riga ya faru to ya riga ya wuce. Tunda da ana yin minti ɗaya, minti biyu, shikenan sai a ce yaushe abin ya faru, ya faru minti ɗaya baya ko minti biyu, ana tafi ana tafi awa ɗaya baya, haka haka, a ce kwana ɗaya da faruwa abin, shikenan abin ya riga ya. Da sai ka tattara tunaninka wajen fuskanta abin da kuma yake gabanka, ba kawai ka zo kuma ka yi ta dankwafe kanka da damuwoyi iri daban-daban ba, bayan kuma mai faruwa ta faru. Yanzu kawai hanya za ka nema da mafita. Wallahu a'lam. To haka dai. Wa yajma'uhu ma ikhwanihi min ar-rusuli fi sa'idin wahid. Allah ya so ya tattara shi ya hada shi tare da ƴan uwansa annabawa a waje ɗaya. Fa yakunu al-imama wal qudwata lahum wa huwa khatimuhum wa akhiruhum. Kuma Allah ya masa kan da ya zama shine Imam, shine limamin su, jagoran su, wanda zai jagorance su a yi sallah, ko kuma ya jagorance su a matsayin tun da ranar alkiyama shine mafi ɗaukaka, kuma al'ummarsa ita ce mafi ɗaukakar al'ummatai. Wal qudwa kuma shine ya zame wa saura abun mai abun koyi, wato za su yi sallah bayan sa suna yin irin abin da yayi, ba za su gabace shi ba, sai ya ce kaza sannan su ma su. Subhanallah. Wa huwa khatimu, shine cikamakin su, bayan duk sun gabace shi, shi ya zo na ƙarshe, kuma wa akhiruhum kuma na ƙarshen su, amma kuma sai Allah ya sa ya zamto shine cikamakin kuma shine maɗaukaki. To ka kalli yadda Allah ta'ala ya ci turo manzanni, ya ce kuma arsalna rusulana tatra, haka wannan yanzu wannan yanzu. Allah ta'ala yana da nufin aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tun tun tun, amma sai ya fara da annabi Adam din ya zo ya zauna, zuriya annabi Nuhu suka yi tafiya, suka yi tafiya annabawa, kuma kalli tsawon shekarun da suka yi ta kwasa. Kuma Allah yana da wanda yake son shine zai zo na ƙarshe, kuma ya fi su ɗaukaka duka, kuma ya fi soyuwa a wajen Allah sama da sauran annabawa. Amma kalli sai aka bar shi can. Da haka kamar akwai darasi cikin kai ma, kar ka matsa wajen sai ka samu abin da kake so a gaggauce. Bibi abin kawai, in dai zaka samu insha Allah zaka samu. Yi riko da sababi, ka yi ta tafiya, ka yi ta tafiya, ka yi ta tafiya, sanda Allah ya so ka dace shi kenan sai ka dace. Allah. To abu na biyu daga cikin fa'idoji da darussa, mala ce inna shaja'atan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam al'aliya, hakika jarumta da gwarzanta ta annabi alaihi salatu wasallam wacce ita ce mafi ɗaukaka, to ta tajassadu fi muwajahatihi lil mushriki, hakan yana bayyana karara.
Jasad an sani jiki ake nufi, amma ta tajassadu ana nufin abin yana ginuwa, yana bayyana ƙarara, yana fitowa ƙarara. Amin fi muwajahatihi lil mushriki, wajen fuskantar da yawa mushrikai, bi amrin tunkiruhu uquluhum, da yadda ya fuskance su da wani al'amari da kwakwalansu suke musanta abin, suke ƙaryata abin, ba su yadda da alloli Allah madaukakin sarki shi kadai ba. Menene yana cewa? Aj'alul alihata ilahan wahida, ataj menene ya ce? Aj'alul alihata ilahan wahida, wato zaka sanya abun ababan bauta zamto abu ɗaya kawai, ya zama ɗaya za a riƙa bautawa. To kaga duk wannan dai abubuwa ne da ba su yadda ba, ba su amince ba. Maganar kiyama ba su yadda da wannan ba. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Kace a larabci in kace kana iya cewa ba'id kana nufin abin da yake nesa, kana kuma iya cewa ba'id kana nufin abin da yake nisan da baka yadda zai faru ba, kana ganin sam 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 babu abu. Yasa Allah ta'ala ce innahum yarawnahu ba'ida. Su kafirai suna ganin alkiyama ba'ida, wato ba za ta zo ba. Inda suna nufin za a ja lokaci kafin ta zo, to dan me za su kafirta ta wannan dalilin? Ka gani? Dan mu ma ai mun yadda alkiyama za ta zo, amma yaushe? Lokacin yana da sai sanda Allah ya so. Shikenan. Da haka innahum yarawnahu ba'ida ba a nufin suna kallon alkiyama tana nesa. Abinda ake cewa suna ganin ba za ta auku ba, saboda kalmar ba'id tana nuna abu na nesa, kuma tana nuna abu ba zai ma faru din ba gaba ɗaya. Sai Allah ta'ala ce wa narahu qariba, mu kuma muna ganin abun a kusa. To me ake nufi da kusan a nan? Ana nufin abun ba makawa zai auku. Sai kuma aka yi amfani da af'alul qulub ko fi'lul qalb da ake faɗa. Af'alul qulub an sani suna samar da maf'uli guda biyu, maf'ulai guda biyu. Tayyib, innahu yarawnahu, yarawnahu, yarawnahu na farko, ba'ida na biyu, wa narahu qariba. Kaga to haka dai. To wala tudrikuhu fi awwal al-amri tasawwuratuhum. Haka wala tudrikuhu fi awwal al-amri tasawwuratuhum, wato tasawwuratuhum surantawarsu da yadda suke sawwara abin suke kallo, la tudriku fi awwal al-amr, kwakwalensu ba za su iya sawwara musu abin zai faru ba. Sun kore, suna ganin sam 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 in an mutu an mutu. To kuma ko yanzu mu ka kalli mu'amalolinmu da wasu abubuwa da muke da wasu halaye da mutane suke, sai kaga kamar mutum yana ƙaryata yiwuwar alkiyama din a irin mu'amalarsa. Ta yiwu kawai dan an haife shi cikin musulmai ne ya haƙura ya jure wa musuluncin dai ana tafi a haka. Amma in yayi wani abu na mugunta, in yayi wani abu na kaza, yayi wani, sai ka ɗauka kamar yana jin babu ma alkiyamar kawai. Wallahu a'lam, Allah ka tsare. To sai malam ya ƙara da cewa walam yamna'hu min al-jahri bihi al-khawfu min muwajahatihi. Sannan al-khawfu min muwajahatihi, jin tsoron fuskantar wa'annan magauta, to lam yamna'hu min al-jahri bihi, wannan bai hana shi ya bayyana da'awarsa ba. Ya san za su cutar da shi, ya san za su yi masa kaza, ya san za su yi kaza da kaza da kaza da kaza. To amma wannan bai sa ya ji tsoro ya ce to bari ya bari ba. Hakan kuma ya ci gaba da fuskantar su, haka yayi ta yayi ta yayi. Kuma duk wata da'awa mai kyau in ka kalle ta zaka tana farawa haka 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 haka, ana yin ta tsayayyun da suke tsayuwa da ita, sai ga Allah ta'ala yana ƙarfafa su da wani irin ƙarfi daga gare shi da ƙwazo na musamman da Allah ta'ala yake samu, sai ga ba su da yawa, amma haka za su yi ta yi, su yi ta yi, har kuma Allah ta'ala ya kai musu abin inda suke sa ran su kai. Muna da misalsalai da yawa irin wannan. Kalli da awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda aka fara, yana shi kadai yayi ta yayi ta har aka yi inda aka yi. Kalli da awoyi na manya-manyan malamai da aka yi ta yi tun na da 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 can, sai Imam Ahmad da sauransu. Kalli yadda da'awar ta yi ta tafiya har ta kai inda ta kai. Kalli wayanda suka yi ta biyo baya karni bayan karni haka, har kuma ma ka zo ko da ƙasar nan in ka kalli da'awa ta sunna a farkon tarihin ƙasar, wayanda suka aka fara abin da su sun san yadda da'awar ta fara da kuma yadda aka ci gaba da ita. To sai gashi yanzu walillahi alhamd. Ka gani? To wannan na nuna yau da gobe in abu ya samu turgaɗa mai kyau, an masa shuka mai kyau, an masa ban ruwa mai kyau, to da izinin Allah ko da za a yi ta samun kurakurai nan da can nan da can, to sai Allah ta'ala ya albarkaci tafiyar sakamakon manufa mai kyau da aka dasa abun. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbi. Da haka nabat din ne zai ta fita ya ta fita haka. Wallahu a'lam. Aha. Al-khawf wa talaqqi menene? Yawwa, me muka ce a baya? ولم يمنعه من الجهر به الخوف من مواجهتهم وتلقي to yawa nakirihim ko nakiruhum. A nan Ce za muke nema. Wa talaqqi nakirihim ko wa talaqqi nakirahum? Nakirahum. طيب إن كنت ناقلا فصحة. Me yasa talaqqi kana ganin fi'ili da fa'ili kace nakirahum maf'ul? Akwai wanda zai yake da wani ra'ayi aka san haka da an sallama ke. To da fuskantar abin nan iyayyarsu da inkarinsu da suke yi, wastihza'ahum, da kuma istihza'i da suke masa. Me istihza'i? Galatsi da ba'a da abin nan, me ake cewa abin ne? Istihza'i, izgilanci. Fa daraba bidhalika sallallahu alaihi wasallam li ummatihi arwa al-amthila. Annabi alaihi salatu wassalam ya jure har ya buga wa al'ummarsa misali mafi banƙai, ra'i to arwa, fil jahri bil haqqi, wajen bayyana gaskiya, amama ahli al-batil, a gaban waɗanda suke ma'abuta bata, suna kan bata su, amma ya ci gaba da bayyana abin da yake bayyanawa ko abin da yake ɗauke da shi na gaskiya. Wa in tahazzabu didda al-haqqi, ko da dai sun haɗa ƙarfi, sun yi ƙungiya, sun haɗu waje ɗaya diddal haqq dan su fuskanci gaskiyar da annabi yake ɗauke da ita, wa jannadu li harbihi kullama fi wus'ihim, sannan suka tattara, suka haɗa, suka yi asali tajannudi. Me yasa ake cewa junud ba wanda aka tara ba? Shi yasa hadisi cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa al arwahu junudun mujannada, ma ta'alafa minha talaf wa ma tanakara minha talaf. Tayyib, da haka junudun mujannada, rayuka kamar wasu dandazo ne na jama'u aka tara su, wato an tara rayuka a waje ɗaya, an haɗa su da yawa a waje ɗaya. Daga nan kuma Allah ya zartar da abin da ya zartar akan kowane rai, wannan za a haife shi gari kaza, wancan kaza, wancan kaza. To haka wato waya wajannadu li harbihi, suka tattara rindina, suka tara jama'u sosai dan su yaki annabi alaihi salam, kullama fi wus'ihim, da dukkanin abin da suke da shi, dukkanin damar da suke da ita. Wane ya kawo kuɗinsa, wane ya kawo kaza, wane ya kawo kaza, suka haɗa ƙarfi da ƙarfi. To abu na uku, mala ya ce ya zaharu imanu Siddiq radiyallahu anhu alqawi fi hadha alhadath aljalal. Ya zaharu imanu Siddiq radiyallahu anhu, imanin Abubakar as-Siddiq, Allah ya kara masa yadda, yana bayyana, wanda wannan imani nasu ya imani yake alqawi, imani mai ƙarfin gaske, fi hadha alhadath aljalal, a wannan waqi'a, a wannan matsala da ta faru mai girma, mai tattare da hatsari mai girma. Jalil, abu mai daraja maɗaukaki. Aka ce abu jalal wanda yake mai girma amma a fitinance, a jarabce, wato jalal abu ne mai girma wanda an wahala sosai. Wallahu a'lam. Da haka sai na Abubakar ya haƙuri, ya karɓa, kuma imaninsa ya bayyana ana. Fa indama akhbarahu al-kuffaru, lokacin da kafirai suke gaya masa, kaji mutumin naka ya ce yayi tafiya, an yi tafiya da shi, an yi Isra'i, an tsallake, an tafi Aqsa Qudus, daga nan an tafi sama da shi, kaji kaji, suna ɗaukan abun wani abun da za a ƙaryata, irin shafa labari shuni ko wani abu makamancin haka. Suna ta faɗa abin da Allah ya sare musu ko abin da suka so su faɗa. Sai suke ganin da an daki dodon kunnen Sayyidina Abubakar da wannan, to zai karyata. Yanzu sun samu gabar da za su tsinka alaƙa tsakanin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama da amininsa kuma abokinsa Sayyidina Abubakar. To haka qala bilisan alwathiqi, sai ya faɗa da harshen mutumin da yake mai aminci, mai yadda da sakankancewa akan abin da aka faɗa ne. Yace la in kana qala dhalika laqad sadaqa. In dai har annabi alaihi salatu wasalam shi ya faɗi wannan maganganun, ya ce ya je kaza, ya ce kaza, to ai gaskiya ya faɗa. Ba fa nan aka faɗa, amma da aka ce gashi gashi gashi, ce in dai har ya tabbata shi ya faɗi wannan, to ai kawai gaskiya ne, ai ba ƙarya cikin abu. Haka haka abin yake. To kaga sun faɗi ba nauyi ke. Summa qala, sannan ya ce inni la usaddiquhu fi ma huwa ab'ad min dhalika. Yace ni fa ina gasgata shi game da abin da yafi wannan nisa, wato hankali ba zai kama ba, yafi wannan nisa ta yadda ƙwaƙwalwa ba za ta kama ba. Shine usaddiquhu bi khabari samai fi ghadwatin aw rawha. Ina gasgata shi game da labarin sama, sama ta ɗaya, ta bakwai, ta kaza, ta biyu, ta uku, har zuwa ta bakwai, safe da yamma. Ya ce an yi masa wahayi, an kawo masa kaza kuma daga sama, kuma na yadda da wannan. Sai yanzu dan ya ce an yi tafiya da shi ko an yi kaza, an yi kaza. Kaga wannan abu Mai su tunda wannan suna tare, ya ce gashi ga sako daga sama. To wanda ya kawo saƙon nan daga sama, ashe bai da damar da zai iya a ce masa shi ya ɗauki wanda za a ke kawo wa saƙon a tafi da shi. Shikenan, wallahu a'lam. Wa bi hadha istahaqqa laqab as-siddiq. Daga wannan ne sayyidina Abubakar ya cancanci laqabin a ce masa as-siddiq. Wa hadha muntaha al-fiqh wal yaqin. Mala ya ce wannan an kai matuƙa na fiqhu, na fahimtar addini da gane addinin sosai, wal yaqin, da kuma sakankancewa. Wato mutum ya zama yana da yaqini na gaske akan abu. Na'am. To haythu wazana baina hadha al-khabar, sai da sayyidina Abubakar ya auna tsakanin wannan labari da su suke faɗa, wa nuzulil wahyi minas sama'i, da kuma saukar wahayi daga sama. Ko yaushe annabi ya ce an yi masa wahayi, yana yadda ya karɓa. To sai kuma wannan labari cewa an je gari kaza ko gari kaza har an haura sama, wannan ne zai zama bakon abu? Kaga wannan yayi kiyasi mai kyau kenan ko? In har na yadda da kaza da kaza, to wannan ne zai gagara. Fa bayyana lahum annahu idza kana ghariban al insan al adi, ya bayyana musu cewa idza kana ghariban, idan har wannan abu zai zamto abin nan abun ban mamaki wanda ƙwaƙwalwa bata saba da saninsa ba, alal insani al'adi, ga mutumin daga magarin mutane za a faɗa haka ya zama abun mamaki. To fa innahu fi ghayatil imkan bin nisbati lin nabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan kuwa ai ta ɓangaren annabi alaihi salatu wasallam nan ne ma ya matuƙar zama zai iya yiwuwa kawai a sauƙaƙe. Tun daga magarin mutanen su wani zai yi sihiri yayi kaza, wani zai yi kaza, wani yayi kaza, kuma su faɗa a karɓi maganganunsu a tafi a haka. To balantana maganar annabi alaihi salatu wassalam. To kaga wannan gabar ta bayyana ɗaukaka ta sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, daga shi har yarsa, tunda ita ma ta ba da labarin yadda hijirar ta kasance. Ta ce kusan a kullum, wannan hadisi ma na cikin Sahih Bukhari, cewa a kullum annabi alaihi salatu wassalam yakan zo gidansu sau biyu, safe da yamma, ko kuma ya zo da safe wani lokaci kuma ya zo da yamma. Da gida irin wannan ta kiyaye wannan, haka ta tashi, haka ta gani, haka ta kasance, har ta ba da bayanin yadda hijirar ta kasance. Kuma ka kalli yadda ita wannan baiwa Allah aka aure ta tana kaza, shekara kaza, ta girma. Bayan ta girma, afwan, bayan an aure ta tana nan a gidan, annabi alaihi salatu wasalam ya yi wafati, kuma ta haƙura ta ci gaba da tafiya a haka tana matashiya shekara 19 annabi alaihi salatu wasalam ya rasu. Sai ka kiyasta ya shekara 19. Wani malamin mai ke har yanzu yarinya ce ɗanya, ya ce mu 'yan mata na yanzu galibi a shekara 19 irin na 'yan matan yanzu ga ai wata na har yanzu budurwa ce, wasu ma haka haka ne sama da haka. To ita tana wannan matakin, jikin ya gama, aka ce to ba aure kuma ba kuma wani wanda zai iya auren. Annabi wa aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu fa ummahatuhum. Kuma haka ummuna Aisha ta tsaya ta ci gaba da azumin muka, aikin haji, umara, ziyarce ziyarce, sulhu, gyara tsakanin mutane. A irin wannan shekarar in za a aurar da 'yan mata, a kira ta ko ta je a kawo mata su ko ta je ta same su, ta karantar da su irin yadda ta zauna tare da annabi alaihi salatu wassalam. Ta ci gaba da yin wannan lamari har kuma ta kai inda ta kai. Ko wannan kawai ya ishe ka gane ɗaukaka sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Kuma ya agaza mata, ya ci gaba da tallafa mata, aka yi ta tafiya a haka. Kuma ita ma bata yi bore ba, aka tafi haka. Da aka zo aka ce annabi alaihi salatu wasallam, wancan hadisi yana cewa inna ma'sharal anbiya ila nurath, a wata riwaya la nuwarrath ma taraknahu sadaqa. Mu annabawa ba a gadan mu ko ba ma gadar da wani abu ga wasu na dukiya da abubuwa na rayuwa. Yace abin da muka bari sadaka ne ga al'umma, na al'umma ne. Su gidansu, wato su annabawa ɗaukaka su ta wuce a ce wani abu na duniya za su bari da za a zo ana maganar rabon gado. A su gadansu da alkhairinsu da falalar da za su samu yana can sai an koma gaban Allah da su da zurriyarsu 'yan gidansu. Yasa ko sadaka ba sa ci. A gani? To kaga mutum ya kiyaye kai ce to shi ma yadda ne ya ce ba zai ci sadaka ba. Kai da suna can kana can, kalli wancan tudun kana can suna can, ce kai ma baka cin sadaka. Ce ƙarfin imani ne wannan, ka ce kai ba za ka ci sadaka ba. Kuma ma anya ma akwai wanda ba su cin sadaka a yanzu.
In mutum ya ce ba zai ci sadaka ba, wataƙila ba ta da kauri ne. Allahu a'lam.
Masu cewa jikokin su ne masu sadaka suke nema.
Ko madalla, alam wa salam ba sharifai ake cewa.
Sadaka, eh, sadaka suke nema.
To ka gani?
Ita ce rayuwarsu gaba ɗaya.
Allah ya sa mu dace. To da haka wannan lamari haka yake, to haka duk suka haƙura suka tafi a wannan tsari. Allah ya ƙara yadda a gare su. To sai gaba ta huɗu, malaci anna salatan nabi sallallahu alaihi wasallam bil anbiya, jagorantar sallar annabi alaihi salatu wassalam da yayi wa annabawa, dalilun ala annahum sallamu lahu bil qiyadati. Wannan dalili ne da yake nuna cewa duk annabawa sun sallama wa annabi alaihi salatu wassalam a matsayin shine jagora. Na'am. Wal mi war riyada, haka zalika kuma da abin nan riyada. Riyada bidad ana nufin riyada, wato motsa jiki ko wani abu makamancin haka. Amma ar-riyada biddal tana nufin shugabanci. Shi yasa a can yake cewa ar-ra'idu la yukadhibu ahlahu ko la yukadhibu qauma. To ar-ra'id biddal, jagora, shugaba, ba zai wa mutanensa ƙarya ba. Da haka riyada biddal tana nufin.